Masu kallon barkamu dawo daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam, kamun je hutun rabin lokaci muna magana ne akan matakai da za a bi domin a magance faruwar waɗannan matsaloli da aka ambata na yara, ƙarya ko kuma sata ko kuma yawan faɗa da dai makamantansu da kiwo na da ƙiuyan zuwa makaranta da zuwa masallaci.
Ƙiwuya zuwa makaranta.
Malam, ka faɗi mataki na farko, to sannan za mu je yanzu mataki na biyu insha Allah.
To mataki na biyu shine a nuna ma yara illan ƙarya. Kuma a fassara musu ƙarya shine ka faɗi abin da baka yi ba ka ce ka yi, ko ba ka yi ka ce ba ka yi ba.
Kai ba, na'am.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya mana cewa idan ya fahimci wani daga cikin na kusa da shi yayi ƙarya, Annabi sallallahu yakan kauce, yakan ɓata rai, ya kuma nuna masa damuwa har sai wancan mutumin ya bayyanar da tuba akan wannan ƙaryar da yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a nuna ma yara wata jarima ce babba, amma sai an wayar musu da kai, sannan a gaya musu falalar yin gaskiya, kuma su ga iyayensu suna kwatanta gaskiyar.
Na'am. Na'am.
Sannan idan yaro ya faɗi gaskiya, ya zama dalilin faɗan gaskiya ma ya samu afuwa.
Eh. Na'am.
Shine mataki na uku.
Na'am.
Domin mafi yawa yaro yakan yi ƙarya ne don ya takhallusi.
Ƙwarai da gaske.
Kai, ya baka je masallaci? Wallahi baba ban je ba, amma a yafe min, gobe zan je.
Na'am.
To ka dinga zuwa. Gaskiya ya zama tana amfani, amma wani yaron zai faɗi gaskiyar ma sai an dake shi.
Wa da ke shi. Subhanallah.
Eh?
Na'am.
Sai an masa wulaƙanci da ya faɗi gaskiyar. Yanzu aka ga akwai sahabban da suka ce, ya Rasulallah, da ƙarya mun san za mu iya yin ƙarya mu fitar da kanmu daga wannan abin da ya faru, amma mun san ko mun yi maka ƙarya ka yarda da mu, Allah zai yi fushi da mu.
Eh. Za a faɗa maka.
Don haka gaskiya mu ba mu je yaƙin nan ba, kuma ba mu da wata larura, da gangan muka ƙi zuwa.
Subhanallah. Subhanallah. La ilaha illallah.
Kaga sai hukuncin su ya bambanta daga waɗanda suka zo ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsewa da Allah ba su faɗa ba.
Na'am. Eh.
Ya halifuna innahu laminkum, suna rantsewa da Allah cewa suna cikin ku.
Gaskiya.
Kaga ashe rantsuwa da yin ƙarya tana cikin mummunar sifa ta munafunci, wanda Allah ta'ala cikin Alƙur'ani cikin siffofin munafukai yayi ta nanata ƙarya a cikin siffarsu.
Na'am. Na'am.
So wannan zai sa yaro ya zama ba wai kawai muna ba yaro kyauta ko alheri ko yana samun soyayya iyaye idan yana da kyau ko yana da lafiya ko kuma yana da ƙoƙari ba. A'a, ya zama gaskiya ma tana cikin abin da za a duba a shekara. Kawai ka ce na siyo, kawai ka zo, ko ba a makaranta ba, ka zo kawai a gida ka ce yau zan yi kyautar yara na wanda ya fi gaskiya. Ka tambayi yaran a cikin ku nan wane ne kuka ga ya fi gaskiya? A ji a hiwar, a fito min da wanda ya fi gaskiya a cikin ku, kuma a faɗi dalili.
Eh. Na'am.
In ka ba yara wannan zaɓin, za su zaɓa maka wanda ya fi gaskiya a cikinsu sosai.
Su ma sun sani ai.
So aka ce to wannan an masa kyauta ne saboda ku kanku kun yarda cewa in dai gaskiya ne to wane shi ya fi gaskiya.
Eh.
Da haka muna gaba shekara mai zuwa ba zai cinye farashin gaskiya a gidan nan.
Eh. Eh.
Ka nuna musu mahimmancin abin, sannan kai ba ka yi, kuma ka nuna musu mahimmancin abin, ka nuna musu illar rashin yin abin, kuma ka ba da wani farashi. Da mu yanzu mu karatu muka fi mai da hankali a kai. Mu ko matsalar mu ta Najeriya ba ta karatu ce kawai ba.
Na'am. Na'am.
Dan da ta karatu ce kawai, duk manyan mukaman da ake riƙe da su a Najeriya masu karatu suke riƙe da su. Amma ana ta kuka komai ya ƙi gyaruwa.
Subhanallah.
Ashe sai an haɗa karatu da hali mai kyau, karatu mai inganci da nagarta hali.
Na'am. Da nagarta. Na'am.
Matsalar mu ta Najeriya duk ta hali ce. Amana, gaskiya, cika alkawari, adalci, tausayi, shaja'a, su ne muka rasa.
Amma karatu akwai shi.
Karatu kam na ɗaya ma muke zuwa a duniya.
Subhanallah. Subhanallah.
In ɓangaren bokon ne ga mu nan barjak, yaranmu suna da ƙoƙari ko ina a duniya.
Eh. Na'am.
In ɓangaren islamiyyan ne da addini, za ka ga ana zuwa a ciwo gasar Ƙur'ani na ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Amma halinmu fa,
Subhanallah. Subhanallah.
halinmu shi ya kamata mu yaƙi mu canza halinmu.
Na'am. Na'am.
Yaranmu su dinga ganin mu ma muna kwatanta abin da muke so su kwatanta. To wannan hanya guda huɗu,
Malam shi? Ya shi yana ciki malam, misali a nuna ma yaro cewa ya faɗi gaskiya ko me za a mishi a duniya malam, ya za a shuka mishi wannan shaja'an ya cewa ko me za a mishi kawai shi ya faɗi gaskiya.
ai shine abin da na faɗa.
Na'am.
Cewa idan yaro ya ga cewa wani ai zai faɗi gaskiyan kuma duk da haka sai an wulaƙanta shi.
Eh.
Amma in ya ƙaryar za a ƙyale shi.
Irish. Subhanallah.
To shine idan yaro ya samu shaja'ar da zai faɗi gaskiya, to ya zama zai samu afuwar,
Ya samu natija na yin wannan gaskiyar.
zai samu natija yawa. Sakamakon faɗan gaskiya za a iya ai a kotu ma akan ce bai wahalar da kotu ba, yana zuwa ya faɗi gaskiya, don haka kotu ta masa sassauci.
Eh. Da shari'a ba. Eh.
Da saɓanin ya ce ba haka ba ne, sai an yi bincike a yi ta wahala, a ƙarshe a gano bai da gaskiya, sai ya fi tsanani.
A ta wahala da ƙarshe.
To haka nan yaro yana zuwa, wa ya ɗauki kaza?
Ni ne. To kawo shi.
Me yasa ka ɗauka? Eh.
Ya zo, me yasa ka ɗauka? Gaban ka ka sake ɗauka. In kana son abu ka tambaya, ka ɗauka. Ka ji ko? To shikenan. An ce wani ya zo yake tambayan wani malami, ina da halaye masu munana,
Mm.
wanne zan bari a ciki? Ba zan iya barin su duka ba.
To.
Da haka malam ya zaɓa mu. Kuma al-Imam Nawawi dama ya ce yasihhu tawbatu min ba'd dhunub wa min ba'd al-ma'asi.
Mm. Na'am.
Wasu sun ce lalle zaka tuba sai dai ka ce ka tuba gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Na'am.
Wasu ka ce a'a, wani za a iya jarabtarsa da wasu laifuffuka amma zai iya barin wasu, kaga ya rage hanya dai.
Eh, daga baya ƙila hankali zai zo ya bar sauran su ma.
Yawwa, daga to sai ice a cikin waɗannan abubuwan da yake yana shan giya, yana zina, yana sata, kuma yana ƙarya, wanne ya kamata shi ɗaya yake so ya bari a huɗun nan? Malam ya zaɓa masa. Sai malam ya ce to ina ga ka daina ƙarya. In dai za ka daure ka daina ƙarya, to wannan ya isa. To sai ya zama in ya fito zai tafi wajen giya, a ina zuwa? Ya ce wallahi shan giya za a ba shan giya.
Inna lillahi.
Giya, shan giya.
Eh.
Kai wannan irin magana ce. Saboda ya ƙi ɓoyewa.
Ƙwarai.
Sai ce a da Allah ka kaje zo mu je sai kenan. Sai ya zama barin ƙaryar ya sa duk waɗancan raguwan ma in ya faɗi gaskiya ko ya je ya ce ya je ya yi zina, ce a'udhu billahi, ka daina, me yasa haka?
Da an zo an bar su. Eh.
Ko ya ce za shi a hana shi.
Eh.
So da haka gaskiyar sai ya zama ta taimaka masa, ta tare shi. Yanzu matar da ta zo ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi zina, ai mata hukunci, ai gaskiya ce ka ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan an mata hukuncin da kansa ya mata sallah. Har sahabbai suke mamaki, a tusalli alaiha wa qad zanat?
Mm.
Yace laqad tabat tawbatan wa qusima bayna 70 min ahli al-madina la wasi'ahum wa hal ra'aita man jadu bi nafsiha lillah. Sidiqut tauba, ta yi abin da gaske ne, ta yi da gaske, sai Allah ya karɓe ta.
Na'am.
To kaga wannan gaskiyar ya kamata mu dinga nuna ma yara muhimmancin ta. Waɗannan matakai guda huɗu da na faɗa cewa matakin farko shine mu mu daina ƙaryar, kada yara su koya daga gare mu.
Mm. Na'am. Na'am.
Sannan na biyu, mu nuna musu muhimmancin gaskiyar da me ake kira kuma gaskiya.
Na'am.
Sannan na uku, wanda ya gaskiya ya zama ya samu sauƙi a wajen hukuncin da za a yi masa.
Wani sakamako ya samu. Na'am. Na'am.
Sannan ko mu dinga ba da wani farashi da wata kyauta da a cikin 'ya'yanmu waɗanda suka fi yin gaskiya.
Jinjina. Mm. Na'am.
To waɗannan matakai ina ga za su taimaka mana wajen maimakon kawai yaro ba kawai mu ƙi shi, mu ƙyamace shi har mu bar shi ya je ya haɗu da danginsa maƙaryata su je su kafa wani group su zo su ta cutar da mutane.
Mm.
To ƙara a ce mu jawo shi a jiki mu raba shi da wannan.
Wannan ga yaro da ya fara wannan halin kenan ake bibiyan shi, ake ƙoƙarin cewa kai ya ci gaba ko kuma kar ya ma fara gaba ɗaya. To malam, ga wanda ya fara, yaro ya zamanto misali ya yi nisa, shekaru sun fara nisa kuma halin misali ƙaryan ya riga ya tabbata a jikin shi, ya za a magance wannan?
To wannan kaga sai matakin wa'azi.
Na'am.
Tunda dai ai a tarbiyya bil ƙissa yana daga cikin abin da yake yi wa mutum tasiri.
Mm. Tasiri, na'am.
A ba shi labarin masu gaskiya da makomarsu.
Na'am.
A ba shi labarin masu ƙarya da makomarsu.
Na'am.
Don kuma a nuna masa Allah yana son masu gaskiya, baya son masu ƙarya.
Mm.
Sannan duk sakamakon matsalolin da suke haifuwa a duniya na ƙarya ne. Sannan mai ƙarya ma ko me ya shiga, in ka shiga kasuwanci da ƙarya ba riba.
Na'am.
In ka shiga siyasa da ƙarya ba riba.
Na'am.
In ka shiga malanta da ƙarya ba riba. Duk abin da ka shiga plus ƙarya to matsala ne. Saboda haka mai ƙarya mutane ba sa son sa. Sannan ko ka yi gaskiya, idan aka riga aka san ka da ƙarya, ko ka yi gaskiya ba za a yadda ba.
Subhanallah.
Gaskiya fa mutum zai yi yau, ya dinga wallahi yau dai kam.
Eh. Eh, gaskiya na faɗa. Amma ba a taɓa yadda ba.
Sai ku da Allah. Ya ce kai ƙyale shi, ƙarya yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda ya riga ya yi suna da ita.
Eh.
Su shi sa aka ce da yawa mai gaskiya yakan yi ƙarya, amma saboda ya shahara da gaskiyar shikenan ba a ganewa.
Sai ba gane, subhanallah.
Da yawa kuma maƙaryaci yakan yi gaskiya, amma tunda ya shahara da ƙaryar sai kawai ta shafe gaskiyar.
Sai gaskiya. Inna lillahi. Sai subhanallah.
So kaga ashe kenan in mutum ya riga ya girma kuma sai wa'azi ai.
Na'am.
Duk da wanda ya girma yana abu, ai kaga sai dai ka gaya masa wa'azi, kai masa addu'a. In Allah ya sa ya ji wa'azi, kuma ka gaya masa amfanin abin.
Na'am. Na'am.
Tunda dai ai buƙata yake so ya biya, cewa ƙarya ba ta biyan buƙata.
Ƙwarai.
Kuma in kai ƙarya ɗaya sai 20 ta biyo bayanta.
Ƙwarai da gaske. Wannan ta jawo wannan, ta jawo wannan, ta jawo wannan.
Wannan ta ja wannan.
Kuma da ƙarshe ma ƙila ba za a samu biyan buƙata ba.
Yanzu misali mutum ya ce zai zo, a zuciyarsa ya san ƙarya ke ba zai zo ba.
Mm. Mm.
In kai masa me yasa baka zo ba, sai ya yi wata ƙaryar kuma ya sake cewa zai zo.
Eh.
So kaga ƙaryar ta zama silsilar ƙarya kenan, za a yi ta tafiya da ita har mutane su gane cewa To da an haɗu an ce aƙalla kowa a duniya ya san mutum 12.
Ƙwarai da gaske.
Aƙalla kana hulɗa da mutum 12 zuwa sama.
Na'am.
So idan kai wa mutum mu'amala mai kyau, zai gaya wa waɗancan mutum 12n da ya sani aƙalla. So in kai mu'amala da mutum 12, ka yi mu'amala ne da mutum 120.
Tunda kwana 12.
Kowa yana da 12 aƙalla. To wannan zai tambaye shi ina son mu'amala ce, kai ƙyale shi, maƙaryaci ne.
Subhanallah.
To shi ma kuma zai je ya gaya wa wasu 12n da suke bayansa.
Eh.
Haka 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 sai mutum ya rasa, ya ga mutum ya ga duk an ce masa ya rasa to aka san duk shi maƙaryaci ne, saboda ya ma wancan, ya ma wancan, ya ma wancan, ya ma wancan, har abin ya yi circulating, ya zagaya tsakanin jama'a cewa kawai maƙaryaci ne.
Subhanallah.
Har sai ya shahara ya zama kazi ko muttaham bil kazi.
Sha.
To kaga wannan shine illa.
Subhanallah.
To sai sata. Ya za mu yi mu raba 'ya'yanmu da ɗauke-ɗauke, wanda wani yana ci ma iyaye tuwo a ƙwarya.
Na'am.
To abubuwan da suke kawo sata ni a fahimtata da kuma rubuce-rubuce da na ga malamai sun yi,
Na'am.
akwai tauyewa yaro buƙata.
Kamar ya mana.
Akwai abubuwa da yara suke buƙata suna yara. To irin waɗannan za ka ga da su suke fara ɗauka. Za ka ga yaro in ya ɗauki kuɗi abin da zai siya, sai ka ga abin da yake, wato rowan iyaye da tauye ma yara, yalwata musu ana da hali, yana cikin abin da yake kawo sata.
Eh.
Ko kuma yalwata musu da abu buƙata mai yawa a ranar da ba su da shi sai su yi sata. Kaga kenan abin da ke kawo sata a nan abu biyu ne.
Na'am.
Ba wa yaro kuɗi a hannunsa, ko ana ba shi kuɗi yana karɓa kana gani, ya je ya buƙatarsa. To ya saba yana yin buƙata ta 1,500, za ka ga a jihun yaro. Za ku lokacin da za ka ga a makaranta ana caji a jihunan yara.
Eh.
Sai ka samu wani yaron da alewa da biskit da waye, ya abubuwa da yawa ka rasa inda ya same, sai ya ce maka duk siye.
Ƙwarai.
To ya aka yi haka? Wani sai ya ce abokin babansa ne ya bashi kuɗi, wani ya ce babarsa ce ta bashi, wani kuma uban yana ga gata ne, ka ɗauko fel ₦1,000 ka ba yaro ɗan firamare ₦1,000.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Wanda mu'amalar kuɗi ma da yara ba a so yaro ya san darajar kuɗi.
Mm.
Ƙara ya dinga samun buƙatarsa amma ba kuɗi ba. Wannan kuskure muke cewa yaro ungo ₦10 ka je ka sai alewa.
Mm.
Ƙara ka shigo da alewar a bashi, ko a shigo da kayan buƙata a bashi, da a ce ya je ya siyo.
Ka bashi. Na'am.
Ba a son yaro ya dinga sanin mu'amala da kuɗi.
Ya mu'amala da kuɗi. To malam, za mu haɗa irin yanzu tarbiyya da mutum yake yi, kana ƙoƙarin tarbiyyanka a gida, ka yi ƙoƙarin nisanta yara da al'amarin kuɗi da sauransu. Yaro zai je makaranta ya ga wasu yara suna mu'amala da kuɗi. To malam, za mu haɗa tsakanin hana shi mu'amala da kuɗi da gano suna mu'amala da kuɗi wanda can zai dinga sha'awan shi ma ya yi mu'amala da kuɗin. Ya za a haɗa?
Yanzu ai shi yasa malaman makaranta sun fahimci zuwan yara kuɗi makaranta na cikin illa ga yaran da kuma yaran da ba su da kuɗin.
Na'am.
Domin yara an sha tafiya tara su buɗe a jakar wanda suka san yana aje kuɗi su ɗiba.
Su ɗauki, na'am.
Kaga sun koya ma waɗancan sata, su kuma sun zo da kuɗi.
Ƙwarai. Na'am.
To yanzu abin da ake mafi yawa sai ka ga makaranta takan yi ɗan kes haka ko ɗan abin nan haka wajen siyayya, sai ka zo ka sai ma yaro tiket, ka ba makaranta kuɗi.
Na'am.
Misali ana ba shi kuɗin makaranta ₦100-100 a wata, kaga 3,000.
Mm. Mm.
To sai ka zo ka ba makaranta 3,000, sai a ba shi tiket kullum na ₦100.
Mm.
Ya je kanti abin da yake so na ₦100 ya siya da tiket ɗinsa.
Na'am.
So bai ma ga kuɗin ba, bai taho da su ba ko bai gansu ba.
Bai kuɗin ba, eh. Na'am.
Tiket ɗin kuma sunansa ne a jiki, ko wani ya tsinci tiket ɗin ba zai je ya siyayya da wannan tiket ɗin ba.
Eh. Na'am.
A ga yanzu misali a makaranta haka muka yi, ba yaron da yake zuwa da kuɗi.
Mm.
Tiket ne kuma tiket ɗin in ma ka tsinta ka tsinci banza, ba za ka iya zuwa ba, sunanka ne a jiki ba.
Tunda ba sunanka ba ne a ciki ba. Na'am.
Lambar jikin abin nan ɗinka ita ce a jikin katinka. So in wani ya ɗauka shi mai kantin ka kai masa,
Zai ga ba numban shi ba ne.
zai ga ba lambar sa ba ne, ba sunansa ba ne, saboda haka zai ƙwace tiket ɗin ya nemi mai shi.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan ya rage mu'amala da kuɗi. Kuma za ka ji a makarantu ana cewa kada yaro ya zo da waya. Dan na ga wata makaranta nan suna faffasa manyan wayoyi da guduma.
Eh.
Kowace yarinya an bata guduma, an ajiye mata wayarta ta fasa da.
Wayan da ta zo shi ta fasa shi.
Eh, iyaye suka babba su wayoyi masu tsada.
Hasbunallah. Na'am.
Suka zo da shi nan ana ta karatu suna WhatsApp, suna chatting, ga malami a aji yayi gumi a jikin allo, hannunsa yayi fari kal da cak.
Mm. Eh.
Amma ga yara sun yi haka da waya ƙarƙashin su haka suna. To shine aka zo aka yi caji, aka fito da wayoyin. Sai a zo a aje waya akan bulo, sai a ba yarinya guduma ce fasata.
Eh.
Kuma aka bidiyo iyayen su gani.
La ilaha illallah. Da kyau.
Ba ma ƙwacewa aka yi ba, a kowa ya fasa wayarsa kawai.
Shikenan.
Don su san cewa makaranta gurin tarbiyya ne, bai kamata ka ba yarinyar ka waya Android ta 500,000, ta 200,000, ta 300,000, yar secondary school, wata na zuwa makaranta da waya.
Mm. A ƙoƙarin gini kana rusawa.
Kaga kana rusa, kuma wasu kake aka tai karatu, ko baka so a yi mata fada, baka so a yi mata kaza, sai ka ce karatun ɗura ake yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Karatun kaɗai ba zai ware matsala ba sai an haɗa shi da tarbiyya.
Na'am.
To wannan yana cikin abin da zai sa yara sata. Waɗannan abubuwa guda biyu suke haifar da ita.
Mm. Mu'amala da kuɗi muke cewa.
Mu'amala da kuɗi, sannan da kuma takura yara. Wani iyayen masu irin ƙanƙamo ɗin nan ne da rowa.
Eh, ga wadatan amma ba za a saki ba.
Ga kuɗin yara suna gani za su, amma ba za a ba su, ba za a biya musu buƙatu ba.
Eh. Na'am.
To kuma sun ga yadda ake ajewa, daga nan sai su fara ɗiba.
Subhanallah. Subhanallah.
Abu na uku kuma shine abin da ka faɗa, ganin wasu yara a waje suna mu'amala da kuɗin, su kuma yaran waɗannan ba su da kuɗi.
Mm. Ba su shi. Na'am.
Yaro zai ga an fita an je makaranta, wannan ya sai kaza, sai kaza, ya sai kaza, yana ta ci, shi kuma ba a bashi ba.
Na'am.
To ya ga kuma da ake aje kuɗi. Wannan na cikin dalilin da ya sa sai ka ga yaro ya ɗauka. Shi yasa zaka ga satar yaro a matakin farko yakan sai abin da ya kamata a ce kuma kun sai masa ne.
Ke buƙata. Eh, buƙatun shi.
Buƙatunsa ne na ɗan ci, na ɗan sha da sauransu.
Na'am. Eh, eh, eh.
Ba ga wasu manya ba ne, in ya sai ka ga ya zari 100, ya zari 200, yau ɗan sai biskit ɗinsa ya ɗan sai kaza, tunda bai fara abin nan ba.
Sai biskit ɗin shi ya ɗan siya ɗan kaza. Eh. Mm. Eh.
To daga nan in ba a taka birki an ɗauki mataki ba, sai ka ga yaro.
Subhanallah.
Don akwai waɗanda za ka ga har ashana suke ƙyattawa su ƙona hannun yaro.
Eh.
Wannan ba zai magani ba. Zama ake da yaro tukunna, kai me yasa ka ɗauki kaza?
A gane dalili ma.
A gane dalili.
Na'am.
Sannan abu na huɗu da nisanta yaro daga sata shine a samu gurin rufi mai ƙarfi inda yaro ba zai iya ɗauka ba. Ko dai a daina aje kuɗi, ko kuma a samu wani sunduki, wani akwati irin na ƙarfe, a dinga sa kuɗin ana ya ma rasa abin da zai ɗauka.
Eh. Easy dog.
Tun Allah ya taimaki mutum, sannan kuma ana jan yaro ana jin buƙatunsa wanda za a iya ane masa.
Na'am.
Tunda dama an ce kada a bar ƙaramin yaro, musamman mace, da buƙata. Don mafi yawa za ka ga mata da akan buƙatunsu ake lalata su.
Na'am. La ilaha illallah.
Tana buƙatar ci, ba abinci. Tana buƙatar abin sha, babu.
Mm.
Tana buƙatar sutura, babu.
Mm. Mm.
Tana son ta ci jarabawa, ta samu maki don ta fita kunyar iyayenta. Ta zo jami'a ana karatu da gudu-gudu, ana sa kalmomi masu nauyi, turancin ma ba ta ganewa.
Na'am.
Ana yin na burgewa, ba na koyarwa ba, na burgewa.
Eh.
Za ka ga wata rana ka ga ƙara ka saurari bature ma da ka saurari wani baƙin bature.
Ƙwarai da gaske.
So da shi bature yana magana sa ne na ya a gane.
Saboda a gane. Eh.
Shi ko baƙin bature sai ya je dictionary ya ɗauko wasu kalmomi waɗanda ya san saboda burgewa yake so a ce ya iya turanci.
Eh.
So da haka sai dinga ka kalmomi masu nauyi.
Ya burge amma ba gane ba.
To ka gani, amma ya burge, amma ba a ci kai ai wani turanci da yamma ba ma gane me yake cewa.
Eh, a'a to. Kuma ya burge su.
To.
Allah musta'an. To malam, za mu dakata nan, namu cewa lokacin shirya ya zo ƙarshe, a majalisa na gaba za mu ɗaura insha Allah.
Na.
Masu kallon mu, Allah saka mana da alkhairi, ya mai da malam gida lafiya, kuma Allah saka muku da alkhairi. A wadda muka aiki suka tana gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.